Ta'ala wa barakatu. Kai tsaye masu sauraro, kuna sauraron mu daga nan Gida Gida TV. Honorable Shamsu, yau na ka shigo a sukwane, wai da me kai tafa ne?
To, alhamdulillahi, dukan godiya ta tabbata ga Allah. Tsira da aminci su tabbata ga shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinubu ya zo jihar Kano a ranar Laraba da ta wuce, amma ya tafi ya baya da ƙura. Ya tafi jihar Kano, bai zo wa da jihar Kano wata ajanda ba, ya zo da wajoko. Domin ya ce wai shi where is DJ, a kaɗa DJ ya yi rawa a jihar Kano. To mu da muke garin Malam Aminu Kano, Kano da take garin Alshak Isiyaka Rabiu, Allah ji kansa da gafara. Kano da take garin Shek Malam Jafar, Allah ji kansa da gafara. Kano garin Malam Nasiru Kabara, Allah ji kansa da gafara. A ce ɗan takarar shugaban ƙasa itaso tun daga birnin Iko izo jiha kamar ta Kano, wacce a Najeriya ita ce lamba 1 a fagen addini, ita ce gaba a jama'a, ita ce gaba a kasuwanci, ita ce gaba a komai, ta tsere sa'a, amma ya ce wai a buga masa DJ ya yi rawa. To ya yi rawa, to ko zai ga rawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, talakan Kano, dama ita Kano ta take determine ɗin zaɓen Najeriya. Babu ruwan talaka da shi, babu ruwan mutanen Kano da shi, babu ruwan mutanen Arewa da shi. Ga abin da ya gaya wa Buhari a baya, ya yi tarurruka a jihohinsa na Yarabawa, ya gaya duniya wani Buhari teore he Buhari teore. To ka faɗi wannan magana, ka san an fasara Buhari wannan magana. Buhari ya je garin Daura, ya gaya duniya cewa Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, ba dan shi ba da yanzu yana lahira, ba dan shi ba da yanzu ba shugaban ƙasa bane shi, domin yana cikin gilas ya ga mutane suna pieces a jihar Kaduna lokacin jam'iyyar mu ta PDP. Allah ya ƙetare da shugaba Muhammadu Buhari. To kai ka san wannan kalmar da Ganduje yake faɗa, tsiyan nasara sai shi gida, to Buhari zai aiwatar muku da ita a cikin jam'iyyar APC. Kaga daman a farko Abdullahi Adamu ya ce Sanata Lawan shi ɗan takarar gwamnatin tarayya. Ka je kai yanda kuka yi, ka haɗa kai da gwamnoni, kuka yi kwaci zaɓe a hannun Buhari. To na ga yanda za ku ci zaɓen a tarayyar Najeriya, domin dai ka san dai talaka ba zai zaɓi mai karkarwa ba, ka san talaka ba zai zaɓi mai shakin ba. Kuma abun mamaki, abun tsoro ga duk wani Hausa Fulani, ga wani musulmi da ke tarayyar Najeriya, mutumin nan fa duk masallacin da zaka ga an kai shi, sai ga an sa masa kujera irin wannan a cikin masallaci. To na kashashe ne shi ko kashashe ne shi? Amma a filin rawa ne sai ga yana tiƙar rawa. To a ya za a ɗauke shi kenan? Mu zai wa ɗungushe ko a masallacin ne zai tafi ya ɗungushe? Har Audu Tiranci yake kwatanta wannan taron wai da taron Arfa. Kai waye kai? Ka san taron Arfa? Wannan magana kuma malamai su rabu da kai. To wannan juma'an ma na yi tsammanin malamai za su yi addu'o'i su la'anci wannan abin da Audu Tiranci ya faɗa. Kuma yanzu ka kalli mutane suka zo taron su daga ƙaramar hukumar Kiru, suka yi haɗarin mota suka mutu, amma gwamna Ganduje ya kaɗe ƙafarsa, ya kaɗe rigarsa, ya tafi ya bi Tinubu, saboda ko kuɗin sallama ne bai karɓa ba, ko ya aka yi ne, ko lissafin ne ba a daidai ba, suka tafi, ya tafi ya bar mutane. Aka je babu wani babban mutum daga gwamnatin tarayya. Shi kanshi wannan Kashim ɗin ya zo ya tafi. Da mun gode shi ya ce shi ba wakilin musulmai bane, sarkin musulmai shine wakilin musulmai. To mun ji mun karɓa. Wannan abin na rashin tausayi da rashin halin ko ungula shi isa take nuna cewa ba za a zaɓe ku a matsayin shugaban ƙasa a Najeriya ba. Bi iznillahi ta'ala, gashin umar da jam'iyyar APC ta yi wa mutanen Najeriya, talakan Najeriya, kuka kawo kaci bata ci ba a ƙasar nan. Kowa ya ji ya gani, talaka ya fita daga hayyacinsa, ba a iya cin abinci sau uku a rana. Kun kiɗima ƙasa, kun kiɗima tattalin arzikin ƙasa. Tsaro da mun ba a maganarsa. Duk wanda zai fita yanzu zai fita ne daga gida da kalmar shahada. Idan ya dawo shi kenan da likafani a mota. Idan aka karɓi mutum a dinga ciniki kamar lokacin bayi. To wannan abin da kuka yi yana tabbatar muku da cewa kun haɗa zaɓe. Yanzu za a zo a yi kama kama, a yi a bawa shi Atiku ya koma gefe ya haƙura, domin shi ma likitoci, mun yi magana da wasu likitoci, a zargi mafi ƙarfi a kansa, in yi awa 1 a cikin mutane sai ya je awa 1 a kwance. To Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne ake ganin cewa mutum zakakuri wanda zai taimaki Arewa, wanda zai haɗa kan ƙasa. Obasanjo ya yi magana cewa wai a zaɓi Obi. To daman Obasanjo, ai kai mutumin Arewa ba zai manta da irin shayin da kai masa ba. Kai ka rugurguza mu, kai ka rugurguza tattalin arzikinmu, ka rugurguza wutar mu, ka rugurguza ilimin mu. Duk manya-manyan da suke Najeriya yan Arewa ka rugurguza su. Yanzu idan ka nuna ƙiyayyaka ga Arewa ƙarara.
Mu ba za ta yi ba mu mamaki ba. Kuma yanzu ka zo ka ce a zaɓi Obi. To Obi da ya zo ya ce ɗan arewa ba zai je a nan ba sai an masa biza ko an masa kati. Dan arewa da yake zuwa iyan kamfarci ya shushe na yau, duk inda ka gani manya-manyan gurare, kamfanoni na Inyamurai ne, kayan plumbing su ne, kayan wuta su ne, kayan mota su ne. Amma duk da haka ba mu tsira ba. Obi ya ce a kasuwar Onitsha sai dan arewa sai an masa biza ko an masa kati. To mu mutanen arewa da mutanen Najeriya ba za mu yarda da wannan abun ba. In Allah ya yarda, Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso shi zai zama angon Najeriya a 2023. Talaka, kaka ji tsoro, ka fito ka ja mara ka kwaci kanka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan kuka bar Asiwaju ya shiga ya ci zaɓe a Najeriya, ina tabbatar muku da cewa sai ɗaya kasa gane ubansa, sai uba ya kasa gane ɗansa, in dai aka tafi wannan gudu a yashen a jam'iyyar APC. Don haka ku zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso a sabuwar jam'iyya NNPP, sabuwar Najeriya. Nan jihar Kano kuwa kun san sauran. A Kano ta Arewa kar ku zaɓi Barau, domin ba za ka taɓa nuna wani classmate ɗin Barau a Kano ta Arewa ba. 'Yan birni su suka mori Barau, ya tare a gindin 'yan birni. To kuma yanzu an mun waya kuma an bani wani ɓoyayyen zance. Zan tafi Kwatan Ƙarfe, akwai polytechnic, zan je a duba mun a gani da wa da waye ɗalibansu a cikin sanatocin nan na Najeriya. Wane sanata ne ya yi wannan polytechnic ta Kwatan Ƙarfe? Yanzu ina yake gulta? Dole mu zo a gaya talaka. Don haka yanzu ba za a zaɓe shi ba. Kawu Sumaila za a zaɓa a Kano ta Arewa, domin Sanata Gaya, Kano ta Gaya ba za a zaɓe shi ba. Ya yi hawa huɗu bai mora wa al'umma komai ba. Har yanzu idan ka tafi a garin Gaya, akwai inda ake shan ruwa tare da jakuna da dawakai. To ya ci amana al'umma, ba za a zaɓe shi ba. Kawu Sumaila kifi musulman nama za ba. Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya yi an gani. Don haka yanzu talaka ku sake zaɓensa, kar ku zaɓi Zaura, domin Zaura suna ne da shi kala-kala. Kuna ji dai daga jihar ƙasashen Larabawa irin su Qatar da Somaliya, a wani gurin sunansa, wata ƙasar sunansa Bara'u, a wata ƙasar sunansa Samir, a wajen idan ka je sai a wata suna ake kiransa daban. Nan kuma an zo an ce Zaura ko Bauɗe. Kana ji hukuma mai ɗagin mikiya tana neman sa babu dare ba rana, kuma ga ma masoyansa ma duka ake musu. Don haka yanzu mutanen Kano Central, kar ku sake ku zaɓi Zaura, ku zaɓi Sanata Rufai Sani Hanga. Duka 'yan takarkari na gari su za ku zaɓa. Amma a ƙarshe ina so al'umma ku taso, malamai ku taso, a yi addu'a ga ɗan uwanmu Sha'aban Sharaɗa. Mu mu san ina ya je, kowa ya gaya masa cewa zai handing over da Ganduje ba. Ni ban san handing over wace iri zai da Ganduje ba, ko kuma ta gidan kaso ce za su yi handing over, ko ta sun kuma sun kuma ce za su yi, ba mu sani ba. Amma yana ɗaukan ƙadimi littafin Allah yana gaya duniya cewa zai yi handing over da Ganduje bayan ya shekara 8 ya samu arziki, al'umma ba su azurta ba a mazaɓarsa ta Sharaɗa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka ce shi abin iciyo mazaɓan Sharaɗa ya ci gwamnan Kano, ya rantse maka da zatin Allah ba zai iya ci ba. To kaga zancen wani wai zaka yi handing over da Ganduje ba ta taso ba. Na uku, ba za ka zo a jihar Kano ba. Ina kira ga al'umma ku ci gaba da addu'o'i, ƙasar mu ta zauna lafiya, jihar mu ta zauna lafiya. Allah ya bawa 'yan takarkari waɗanda za su ji kan talaka a ƙasar nan da jihar nan baki ɗaya. Muna godiya, muna wa Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi. Yau ya je ƙaramar hukuma ta Minjibir, gobe zai je Tofa. Muna masa fatan alkhairi. Allah ya sa inda aka faro lafiya, Allah ya sa a ƙare lafiya.